الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun da muke yi na Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, muna cikin babul hassi alal izdiyad min alkhair, wanda yake mun zo ƙarshen babin da hadisin Jabir radiyallahu anhu, inda yake cewa yub'asu kullu abdin ala ma mata alai, cewa za a tashi kowane bawa akan abin da ya mutu a kansa, wanda Imam Muslim shine ya rawaito wannan hadisi. Babun fi bayani kasrati turiqil khairi, wannan babi ne da yake bayani a bisa yawaituwar hanyoyin alheri. Ai hanyoyin aikin alheri suna da yawa, saboda haka in baka samu waccan ba to sai kai ƙoƙarin ka samu waccan, in baka samu waccan ba zaka samu waccan. Dan kaka ce to da me zan samu in yi alheri, da me zan samu in yi alheri, ni ba ni da kuɗi, duk gashi kowa yana yin abu na alheri, ni ba dama na yi, da wanne ni ta ina zan samu ne aikin alheri tunda ba kuɗi ne da ni ba, me nake sayarwa, ba na aikin komai, ni ba noma nake ba balle in samu amfanin da zan bayar. To hanyoyin alkhairi suna da yawa. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Wa qala ta'ala wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Wa qala ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wa qala ta'ala man 'amila salihan falinafsihi. Wal ayatu ayoyi fil babi a wannan babi kasiratun suna da yawa. Wa amal ahadisu, amma hadisai fa kasiratun jiddan suna da yawa matuƙa. Wa hiya ita ghairu munhasiratin, ba mai takaituwa ba ne, ba za ta iya takaituwa ba, ko ghairu munhasaratin ba wacce za a iya taƙaice ta ba ne. Saboda haka fa nazkuru darafan minha, yanzu za mu ambaci wani yanki daga gare ta ne. Al-awwal na farko, an Abi Zarrin Jundub ibn Junadata radiyallahu anhu qala قلت يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ قال الإيمان بالله والجهاد في سبيله. قلت أي الرقاب أفضل؟ قال أنفسها عند أهلها وأكثرها ثمنا. قلت فإن لم أفعل؟ قال تعين صانعا أو تصنع لأخرق. قلت يا رسول الله رأيت إن ضعفت عن بعض العمل؟ قال تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. متفق عليه. وانا حديثي an karbo daga Abu Zarr al-Ghifari Jundub ibn Junada radiyallahu anhu, ya ce nace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wani aiki ne yafi a cikin ayyuka, wani aiki ne yafi? Sai ce al-iman billah, ba da gaskiya da Allah, imani da Allah shine aikin da yafi. In an ce al-iman billah, ba da gaskiya da Allah, to ya haɗo fa ba da gaskiya da manzansa, ya haɗo ba da gaskiya da manzansa. Yawwa, al-iman billahi kamar yanda hadisin nan da Yahaya Nawawi ya kawo hadisin sa na biyu a cikin arba'una hadisan, ko ya kawo hadisin da malaika Jibril ya zo yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman, ya ce an tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Saboda su ne rukunai guda shida. To al-iman billah ya tare duka gabaki ɗaya. In ka ce al-iman billah ya hada al-imanu bil malaika, al-imanu bil kutub, al-imanu bil rusul, al-imanu bil yawmil akhir, al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi. In ka ce a'a kai al-iman billah banda sauran, to ba ka samu al-iman billah din ba, bai yi ba. Saboda haka sai ce masa al-iman billah, ba da gaskiya da Allah shine mafificin ayyuka, saboda duk aikin da za a dora a kansa za a dora, duk aikin da za a dora to a kansa ne, shine kamar kan aikin. Saboda haka Idan ya zama na babu imani aka yi aiki, ba wanda za a karɓa, tunda babu imani. In ka duba duk abubuwan da kake yi, to ai wanda ma ba musulmi ba yana yin wasu fiye da naka, to amma ba za a karɓi nasan ba, saboda me? Saboda babu sharaɗin karɓar, shine imani. Saboda ka shi yasa da aka ce wani aiki ne fiye ce al-iman billah, ba da gaskiya da Allah, wal jihadu fi sabilih, da kuma yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wata'ala, yaƙi cikin ɗaukaka hanyar Allah subhanahu wata'ala. Qultu, nace ayyur riqabi afdal, kamar da ake cewa a yan tabawa, a ɗan tabawa, to wani bawa ne yafi? Sai ce anfasuha inda ahliha, wanda yafi tsada a wajen masu shi. In ka je ka taya ka samu wanda yafi tsada, za a samu bawa ɗaya kuɗinsa a bakin bawa biyar. Bawa ɗaya ne amma a bakin bayi 10 ma yake. Yawwa, kamar a ce shi yana da hazaƙa, ana neman kuɗi da shi misali, yawwa, ya iya kasuwanci, ya iya tafi da al'amura, to da shi da wanda bai iya ba ai ba za a haɗa su ba. Saboda haka shi yasa ya ce anfasuha inda ahliha, wanda ya fi tsada, wuyayen da ya fi tsada a wajen ahalinsa, wa aksaruha samanan, sannan kuma wacce tafi yawan kuɗi. Qultu, nace fa in lam af'al, in ban samu na yan tabawa ba fa? Sai ce tu'inu sani'an aw tasna'u li akhraqa, ka taimaki mai yin, wanda yake yin ka taimake wanda ga yana aikin alheri. Mutum ne ya fito da ruwa zai bayar a bayan Allah sun kai azumi, ya fito da ruwan, kai kuma maza karɓi ruwan mana, sai ka karɓa, kai kuma ka raba, kawo dabina a raba, sai karɓa ka bayar. Saboda ka tu'inu sani'an, kai din ka taimaki mai yin, aw tasna'u li akhraqa, ko kuma ka yi wa bami wanda ba zai iya abu ba, to kai ka karɓa kai mar. Ya ɗauko yin amma bai iya ba, sai ka ce ba ni in gani, saboda haka kai sai ka yi. Saboda kaga ka taimaka kenan. Qultu, nace ya rasulullah, ara'aita in ba'ubtu an ba'd al-amal, ya rasulullah, kake gani in ne rauni gaba idan ayyuka ba zan iya wasu ayyukan ba, na zama rarrauna. Kala ya ce takuffu sharraka anin nas, in kai din da mai sharri ne, to tunda ka girma ka kame ka daina sharrin. Iya ma a ce baka yi mutane sharri to ya ishe ka. Yawa, ka gano cewa ka girma yanzu, saboda haka bari in daina cutar mutane, bari in daina wa mutane sharri. To janye sharrin da kai wa mutane shi ma sadaka ce, ka daina yin ma. Fa innaha sadaqatun minka, wannan sadaka ce daga gare ka, ala nafsika, da kai wa kanka, sadaka ce kai wa kanka. Muttafaqun alai. Wannan hadisi ne da aka haɗu a kansa.
Wani hadisi da yake cewa in mutum yana aikin alheri haka, sai jinya ta kama shi, sai bar iya yi ba, za ki cewa mala'iku su rubuta masa abin da ya kasance ne. Wannan iya aikin alheri ne ko kuma shi har su ɗaya?
Abin da sharri, ai shi Ubangiji a inda a wajen karamci nan yake. Yawwa, shi wajen karamci da kyautatawa to a nan yake. Yawwa, amma wajen ba wannan ba to ba ba da yake ba. In ka ga yayi ma yi kai. Yawwa, in ka ga yayi ma to yi kai, kuma yin ma baka tuba ba. An saurara, an saurara, ya ce to shikenan a rubuta masa. Amma in yin ne ko niyya kai zaka yi, shi da man so yake kai, sai ce a rubuta mar yayi. In baka yin ba ma ya ce a rubuta mar yayi. In ko kai a ce rubuta mar 10. In kai yin ɗayan ai ma 10, daga 10 har 700 yana kaiwa. Saboda haka ya danganci niyyarka a zuciyarka. Ai wuraren abun guda uku ne ko? Idan mutum ya tsufa abin da yake yi kamar karanta Qur'ani ba idanu kuma, saboda haka ba zai iya dubawa ba. To in lokacin da yake karatun ya zo sai a ce a rubuta mar lokacin yana nan yana yi. Ko ya zama yana jinya ba zai iya yin ba, sai a ce rubuta mar yana yi. Ko in yana halin tafiya sai a ce rubuta mar yana yi. Za mu karanta hadisin suna nan a gaba, za mu karanta su insha Allah. As-sani allazi yutqinu ma allazi la yutqinu ma yuhawilu fi'lahu. As-sani nabiyu an Abi Dharr aidan radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatun, fa kullu tasbihatin sadaqatun, wa kullu tahmidatin sadaqatun, wa kullu tahlilatin sadaqatun, wa kullu takbiratin sadaqatun, wa amrun bil ma'rufi sadaqatun, Wa nahyun 'anil munkar sadaqatun wa yujzi'u min zalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, rawahu Muslim. Hadisi na biyu a wannan babi daga Abi Zarr al-Ghifari, za ku ga na tsallake as-sani'u yayi bayani akai, to saboda mun riga mun yi bayanin ne, sai dai amma akwai ƙarin bayani cewa akwai riwaya da ta zo tu'inu da'ian ba sani'an ba, ka taimaki da'ian tozartacce, za baya'in wanda ya gamu da wata tozarta, min faqrin kamar talauci, rashi, aw iyalin ko mutum da yake da iyali da yawa, to a taimake shi, au hawi zalika ko kuma kamancin wannan. Hadisin da na karanta yanzu daga Abu Zarrin, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatun, akwai sadaka ga kowace gaba ta ɗayanku, akwai sadaka in gari ko duk wayewar gari da aka yi, to kowace gaba daga jikin ɗayanku to akwai sadaka. Fa kullu tasbihatin sadaqatun, kowane tasbihi sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqatun, kowace hamdala sadaka ce. Wa kullu tahlilatin, kowace hailala la ilaha illallah sadaqatun sadaka ce. Wa kullu takbiratin, kowace kabbara Allahu akbar sadaqatun sadaka ce. Wa amrun bil ma'ruf, kai umarni da aikata kyakkyawan aiki, sadaqatun sadaka ce. Wa nahyun anil munkar, kai hani game da mummunan aiki, sadaqatun sadaka ce. Wa yujzi'u min zalika rak'atani, raka'a bi ma ta isa min zalika daga wannan. Idan zaka yi raka'a biyu ina ne ba zai motsa ba a gabobinka? Raka'a biyu da zaka yi duk gabarka sai ta motsa, ko duk gabarka sai ta motsa. To tunda kwa gabarka za ta motsa, to shikenan kashe kana yin sadaka da duk gabobin naka. Kowace sadaka, kowace gabarka tana yin sadaka. Yarka'uhuma da yarka an ce su min ad-duha, kamar da hantsi lokacin walaha. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawace shi. Sulama ɗin nan bi dhammi sin al-muhmala wa tahbib Allah wa mimi al-mafsil gaba kenan. As-salis nauku anhu, an karbo dai daga Abu Dharr al-Ghifari, hadisai uku kenan a jere. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce uridat alayya a'malu ummati, an gindayar min da ayyukan al'ummata a gare ni, an zo an sa ayyukan al'ummata, an mun baje koli na ayyukan al'ummata. Hasanuha wa sayyi'uha, me kyan da mummunan duka an zo an nuna min. Fa wajadtu fi mahasini a'maliha, sai na samu a cikin kyawawan ayyukan al'ummatawa. Wai ma'ana an kawo ayyukan al'umma, an ce wannan shine ayyukan al'ummar ka dasi, ga kyawawa ga munana, an gane? To wanda mutum din ma yayi din ana nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma mutum din yayi ba wai wannan din cewar ayyukan da za a yi an nuna masu, an nuna mar munanan, an nuna mar kyawawan da duk za a yi. To wanda ma mutum din yayin yana sani sallallahu alaihi wasallam, Allah yana sanar da shi abin da ake yi din sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da mu da kyawawan da munanan, fa wajadtu fi mahasini amaliha, sai na samu a mafi kyawawan ayyukan nata al'aza yumadu an tariq, kazanta ko wani abu da zai cutar da aka kau da shi daga kan hanya, to yana daga cikin kyawawan ayyukan wani al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wani abu, itace, kaya, wani bulo ko kusa ko kashi zai cutar dai da wani, sai ka kawo da shi daga kan hanya, to sadaka ce wannan din, yana daga kyawawan ayyuka. Wa wajadtu fi masawi amaliha, sai na samu kuma a cikin munanan ayyukan nata annuha'atu takunu fil masjid, a ce ga majina ko kaki da ta kasance a masallaci, la tudfanu, da abu abin ne ta ba, aka zo ba abin ne majina ba, ga ta an tofar a masallaci, to wannan yana daga munanan ayyuka, yana daga munanan ayyuka. Wani mutum ya ga wani malami a masallaci, sai ya ce bari ya je tambayi malamin nan. Shikenan yana zaune yana jiransa, yana karace karace, can sai ya ce ka yayi kaji ya tab a bangon masallaci. Shikenan sai ya fito, ya ce wannan bai iya mu'amala ma da mahaliccinsa ba, ballantana da wani bawa, da ubangijinsa ma bai iya mu'amala ba, ballantana wani bawa. Saboda haka babu amfanin ma na a tambaye sai ya fice kawai.
Ai su ɗalibai na da suna kula da malamai, su kuma malaman suna kiyayewa. Malami wanda a gunsa ake ɗaukan karatu ko kuma ake jin wani abu, to zai ƙoƙarin ya kare kansa. Duk wani abu wanda zai zama akwai zargi a ciki, to zai kare kansa saboda kai ya zama suka ga abin da yake yi din. Wani malami, abin nan, wani daga cikin masu ruwayar hadisai ya ji labarin wani malami cewa akwai hadisi guda ɗaya a gunsa. Su kuma in sun ji kana da hadisi guda ɗaya, a ce kana Sokoto, sai mutum ya ɗaura siddi ya tafi Sokoto don ya ji wannan hadisin da salsalarsa, ya ji kai agun wa ka ji, wani agun wa ya ji, wani agun wa ya ji, har a je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine hadisi marfu'i kenan ko? Aga hadisi har akai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan hadisi marfu'i kenan. Ko kuma hadisin ya taho ya taho ya zo ya tsaya iya tabi'i, to hadisin maqdu'i shi kuma sunansa kenan. To saboda haka haka zai zo ya zauna ya ji. Idan ya ji da sanadin wanan ya yi karatu a gun wane, wanan ɗin ya zauna da wane da ya ruwaya a gunsa ya zauna da shi ne, duk sai ya san wannan fa tukunna, ya san yaushe suka rasu, saboda ya zama da cewar an tabbatar ya zauna tare da shi. Yanzu kamar misali, ba za a sami yaro ɗan shekara 40 a ce ya ji karatu a gun Malam Salga misali, Shehu Malam Salga, saboda ya fi 60 da rasuwa. Saboda haka in ɗan 40 aka je ya ce Malam Salga ya ce muna zaune, Malam Salga ya ce, sai su watsar, ce batarok. Dole sai ya zama na a tsakiya akwai wani wanda ya ji a gun Malam Salga. Yawwa, in akwai ya ce babana ya ji a gun Malam Salga, ya babansa almajirinsa ne, ni kuma na ji a gunsa. Ka ce a to wannan mun karɓa haka yake. To sai an bi wannan fa an tace karɓan hadisi din, sai an bi wannan. Yawwa, maqdu'i wa ma udifa lin nabil marfu'u wa ma li tabi'in huwa al maqdu'u. Abinda aka raba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce mazala ya ce kaza, to wannan shine marfu'i ne kenan. Abin kuma da ya tsaya iya tabi'i wanda yake almajirin sahabbai ya faɗi abin, to shi ko wannan sunan hadisin maqdu'i.
Shi ya ji daga sahabbai.
Shi da ya takaita iya agun sahabi ya ji, saboda haka bai ji agun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabin bai ce mar agun manzon Allah ya ji ba. Saboda haka sai ya tsaya shi ma iya nan ya ce wane ya gaya mana, kawai sai da Abdullahi Ibn Umar ya ce mana kaza, shikenan kawai. Saboda haka ya tafi Sokoto saboda ɗaukan wannan hadisin ya ji da komai da komai nasa. To wani sai ya ji akwai wani malami yana da hadisi, sai ya tafi gunsa. Da ya je an marmara ba, shikenan ya zauna, sai ga malam din ya fito zai kama akuyarsa, bata kamu ba, sai ya koma sai ya ɗauko wani kwano abin ƙwarya, sai ya mata haka, sai ta taho, yana tahowa sai ya kama ta, sai ya duba ya ga ƙwaryar ba dusa. Bayan sun gama ce zan tafi a riga ta wala ce ah ba ya ce a zan koma. Ya ce dabba ma da ba ta da hankali kai yau da ta balle ni, yau da dabba ma da ba ta da hankali kai yau da ta balle ni, kai mata ƙarya balle ni. Saboda haka ba zai karɓa ba. Imam Malik ya ce sana'ar nan tamu ta hadisi kenan tana da wahala. Ya ce tana da wahala da yawa. Akwai mutanen da mun san idan ka ce Allah ya yi ruwa saboda su zai yi, mun riske su a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka ce Allah ya yi ruwa saboda su zai yi. Yace amma saboda shagaltuwar su su ba sa tantancewa, ba ma karɓa a gunsu, saboda su sun shagala da ibadar su, ba su tsaya su tantance wannan shine kaza, wannan wane ne wannan. To ya ce sai mun ba ma karɓa a gunsu. Shikenan, rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaice. Shikenan ma mun zo kan gaba. Sadaqar Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu, Allah ya ji kan walidanmu da walidan walidanmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta Fatiha da salatul Fatiha. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.